Wannan bidiyon zan yi shi ne akan ƙarin bayani game da abin da shafi BVN da kuma gyaransa. Duk wanda ya kalli bidiyoyin da na yi na baya wanda nake bayani akan yadda za ka yi ma da farko idan kana so ka gyara BVN, ya san na yi bayani, amma a taƙaice zan ɗan yi ƙarin haske kafin na ɗora wannan bayanin. Da farko na sha faɗa cewa idan kana so ka yi gyaran BVN ɗinka, dole ne ka san a ina ka yi BVN ɗinka, wato ka yi a banki ne ko kuma ka yi a wajen agent ne, 'yan agency banking. To idan BVN ɗinka a banki ne ka yi BVN ɗin, banki za ka je idan ka tashi yin gyara. Ba damuwa, bankin naka kowane branch za ka iya zuwa kuma a kowane gari yake, ba wai dole sai a wannan branch ɗin da ka je ka yi BVN ɗin dole a nan za ka je ka yi gyara ba. Haka zalika idan kuma BVN ɗinka ka je ka yi ne a wajen agent waɗanda aka ba su license su yi BVN, to idan ka tashi gyaran shi ma haka zalika wajen agent ɗin za ka je, amma ba wai dole sai wannan wanda ya maka BVN ɗin za ka je wurin shi ba. Za ka iya zuwa wajen kowanne agent wanda yake da rajista yake wa mutane BVN ko kuma yake gyara. Abu na gaba, mutane da yawa suna samun matsala na BVN ba don komai ba ne sai don a tun lokacin da mutum zai yi rajistar BVN ɗin bai tsaya ya bi abin a hankali ba. Idan kana so kada ka samu matsala a BVN ɗinka, da farko in za ka yi rajistar BVN, wato ga wanda bai taɓa yi ba, ka yi amfani da bayanai da suke kan National ID card ɗinka, wato NIN, katin ɗan ƙasa, ka je a yi maka BVN da shi. Amma idan akwai matsala a kan NIN ɗinka, wato National ID card ɗinka, katinka na ɗan ƙasa, idan akwai matsala, to shawarata kafin ka yi BVN ka je ka fara gyara wannan National ID card ɗinka, ka tabbatar cewa sunanka daidai ne, shekarunka na haihuwa daidai ne. Idan kana da bayananka duk cif cif na kan National ID card, to ka je cikin ƙwarin gwiwa ko wajen banki ko kuma agent ka je ka yi BVN. Gyaran BVN, a lura, idan gyaranka za ka yi na shekarun haihuwa ne na kan BVN ɗinka, idan dai har bayananka na kan National ID card ɗinka sun yi daidai, kawai affidavit za ka kawo daga kotu na cewa kana so ka gyara shekarunka na haihuwa a kan BVN. Sai ka je bankinka ko kuma wajen agent ɗin da ka je aka maka BVN, ka je a gyara maka. Sannan a kula, BVN idan ka tashi yin gyara na shekarun haihuwa sau ɗaya ake yi tak. Misali, a lokacin da ka yi BVN ɗinka shekarun haihuwan ba daidai ba ne, to sai kuma ya zamana cewa na kan ID card ɗinka na ɗan ƙasa daidai ne. Idan ka tashi yin gyaran nan, ka tabbatar cewa in ka yi wannan gyaran ba za ka sake yin shi karo na biyu ba. A don haka idan dai za ka gyara shekarunka na haihuwa na BVN, ka tabbatar cewa daidai ne wanda za ka bayar. Idan ka yi shi ba daidai ba, shi kenan, sai dai ka haƙura ko ka daidaita National ID card ɗin naka ya yi daidai da na wannan BVN ɗin. Kaga kuma ka samu matsala. A don haka dole a lura, idan dai ka zo yin BVN ka tabbatar bayananka na kan ID card daidai ne. In ka zo gyara shi ma ka tabbatar cewa bayananka na kan ID card ɗin daidai ne, sai ka yi amfani da shi a gyara maka. Insha Allahu in dai ka bi wannan tsarin ba za ka samu matsala ba. Mutane da yawa wasu kuma suna da BVN ɗin, amma kuma wataƙila lambar wayar da suka yi amfani da shi wajen yin rajistar BVN ɗin ba ta tare da su, ko kuma lambar wayar ta ɓata, ko dai wani abu mai kama da haka. Idan BVN ɗinka a banki ne ka je ka yi BVN ɗinka, idan ka je banki ka ba su BVN ɗinka, za a iya duba maka lambar wayar da take kan BVN ɗinka ko da lambar ta daina aiki. Haka zalika idan wajen agency ma haka za ka yi. Amma mutane sai su ta shan wahala su rasa ya za su yi, ba wai wani abu ne mai wahala ba. Shi yasa ake so duk lokacin da ka zo yin wani abu da ya shafi rajista ko buɗe account ko kuma record na wani bayani a banki, to da Allah a kula, ka riƙa bayar da abin da ka san cewa duk sanda ka samu matsala ba zai baka wahalar sabo ba. Kamar email ɗinka, kamar lambar wayanka, irin waɗannan abubuwan da su ne ake amfani wajen tura OTP ko kuma Tura maka da saƙo na verification da dai sauransu. Kuma duk lokacin da ka tashi yin gyara na wani abu da ya shafi account ɗinka, idan online ne, idan dai har BVN ɗinka da kuma a BVN ɗinka, lambar wayarka da email ɗinka suna aiki ko akan account ko akan BVN ko NIN, to komai yana zuwa maka ne da sauƙi. Da haka ina fatan za a kula kuma za a kiyaye kuma za a yi amfani da wannan shawarar. Idan akwai tambaya ko neman ƙarin bayani, mu haɗu a comment section. Sannan kuma wasu lokutan da Allah a yi haƙuri, sai a ta tura saƙonni ba na amsawa, saƙonnin suna da yawa ne. So ka yi haƙuri ban amsa maka ba, sai ka ɗan saurara, insha Allahu za a amsa maka. Wasu lokutan kuma idan saƙonnin kusan iri ɗaya ne, to zan haɗa gabaki ɗaya sai na bidiyo da ya amsa wannan tambayoyin ko kuma saƙonni. Mu haɗu a bidiyo na gaba.